Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 13. Ita dai Jamila hawaye kawai take sharewa. Ni dai da kin da su kawai, don sun ma fita daga raina. Ada ta rantse ta ƙara da ko da ba za ki saka ba sai an ɗinka. Ƙaryar iskanci suke daga shi har Aziza. Da ta ji Jamilan na kuka ta ja tsaki. Aiki ya ganki, tunda dai sakarci kika ɗauka kika saka a ranki. In ta zo sai su haɗu su ƙunsa miki takaici, ke kuma ki zauna ki dinga musu kuka. Shi ma ai gani ya zai iya ɗebo kowace shara ya zuba miki ya zauna lafiya. Shi yasa har ya iya zuwar miki da wannan banzan zancen. Ni sai da safe kafin takaicin ki ya hana ni bacci. Kukan kuwa ta sha, dan da ciwon kai ta tashi. Ta shirya yara, mai a daidaita sahun da yake kai su makaranta zo ya ɗauke su. Wajen 9 Baffa ya fito. Kin kira ta? Dan ina son in biya ne in karɓa. Ya faɗi kafin ma su gaisa. Ta ce ta kai wajen ɗinki, an jima za ta je. Ya ji zancen bai zauna masa ba, dan jiya kusan kwana yana lallashin Aziza, har da kukanta da ya ce mata kuskure aka samu aka haɗa wa Jamila. Dan ƙara birkice masa tai da ta ji an kai wajen ɗinki. Haka ya lallaɓa ta da alƙawarin da safe sai ya fara kawo mata kayan, tukunna ma zai je shago. Kar ki damu, zan biya ta gida. Ya faɗi yana jan mashin ɗinsa. Ta je ta ɗauko wayarta don ta faɗa wa Adda. Kira huɗu amma bata ɗaga ba. Ta ji zuciyarta ta shiga wani sabon ƙunci. Idan ba ma ƙara son zubarwa da kansa har ma da ita mutunci ba, saurin me yake? Ai gara ma ita ta je. Haka kuwa ya nufi gidan Adda. Bayan ya je ya kira ta, ta ɗaga. Suna gaisa kafin ma ya ƙara cewa wani abu ta ɗora da faɗin ashe kuskure kuma aka samu kayan nan. Jiya Jamila ta kira ni. Yanzu ma nake shirin kiran tela in ce masa zan zo in karɓa, tunda yara duk suna makaranta. Sai Baffa ya ɗan ji sanyi. Wallahi kuwa, ai yanzu ma gani a ƙofar gidan, na ce bari dai in zo in karɓa in kai mata. Adda ta yi dariya. To bari in fito sai kawai mu je can ɗin. Da ta fito ma ta rufe gidan tana ta tsokana shi. Ƙanwanan ta dai da alama ɗaya rikici ce, ta taso mana kai. Ya ƙara washe baki. Shi baya jin ma zai tana ranar da Adda ta yi masa fara a haka, har da su tsokana. Ita da yake ganin kamar da gidan su Jamilan ita ce ba ta yin shi. Wallahi kuwa Adda, rigima fatan jiya ta ƙi ƙarewa. Ta sake yin dariya. A yanzu za mu karɓa a kai mata duk a huta. Haka ta dinga masa kwatance har zuwa shagon. Sai da ma suka ɗan jira Abdullahi ya zo. Hajiya ke ce da safen nan? Allah ya sa dai biki sha jira ba. Suka gaisa har da baffan da tun ɗazu Aziza take kiran shi suna wajen. Sai da ya mata text, Adda na kallon shi ta gefen ido. Dama kayan nan na jiya, laces ɗin zaka miƙo min an samu matsala ne. Abdallah ya ɗan zaro ido. Tabɗi, ai wallahi Hajiya da yake na san yanayin ɗinkin ki, jiya ta kansu na bi. Goge su kawai dama zan yi in haɗa in kira ki a waya. Baffa ya ji cikin shi yayi ƙara. Inda a ce ma ba a firgice yake ba, da ya ga dariya da Ada Yasmin take kunshewa. A yatin jiya da suka gama waya da Yasmin, hankalinta ya ƙi kwanciya, ranta ya dinga ɓaci. Da gaske ne ta kai ɗinkin. Sai kawai ta kira Abdullahi ta ce masa les ɗin nan guda biyu Abdullahi, ka faɗa min nawa zan biya ka a ɗinka min su a daren nan. Duk yadda za a yi kar su kai gobe da safe ƙarfe 8 ba a ɗinka ba. Ai kuwa ta sha kuɗi, dan yana da tsadar ɗinki tun da ya ƙware, balle kuma emergency irin wannan. Yanzu iya yanayin fuskar Baffa tana jin bata yi asarar kuɗinta ba, ko da nan kasa ta yi maso biyu. Ka ɗinka kuma, daga kawo kaya jiya kawai sai ka ɗinka? Baffa ya faɗi kamar zai kai masa duka. Sai ma Abdullahi ya shiga shagonsa ya ɗauko kayan, sai da kuma Baffa ya karɓa ya duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗi yana kallon Ada Yasmin da take jinjina kai cike da jimami. Wannan abu bai yi daɗi ba. Da yake ni ce na ce masa tafiya za mu jibi, dan na san shiriri ta Abdullahi, wai dan ya gama min ɗinkin da wuri. Haka ya miƙa Ada Yasmin kayan, ya ma kasa yi mata koda sallama. Yana jin wayar shi tana ringin, ya tabbatar kuma Aziza ce. To in ya ɗauka ma me zai ce mata? Ta ina zai fara da wannan rikicin da inna ce sanadin bullo masa da shi? Yau ne karo na farko da ya ga Aziza babu kwalliya a fuskarta. Ga idanuwanta sun yi ja, abinka da farar fata. Sai ya ga gefe da gefen idon nata sun yi wani ja. Sai ya ga ta yi masa wani iri. Laɓanta ma bai taɓa sanin sirara ba ne haka. A cike yake ganin su saboda suna cikin jambaki. Tana dai ta wani ƙamshi mai kwantar da hankali.
Da yake tun satin da ya fita take shan gyaran jiki. Kuma duk da kuɗin da ta ba mai gyaran jikin, sai da ta tafi da nata turarurrukan masu ƙamshi. Kina ta kira, ina kan hanya shi sa ban ɗaga ba. Ta ɗaga masa kai kawai. Ina kayan? Ina son in ba da ɗinki ne. Kai nake ta jira tun ɗazu. Ka san ɗinkin amarya yana ɗaukar lokaci saboda fittings ɗin ma kansa aiki ne. Ya ja numfashi. Wallahi daga can nake. Da yake jiya ana kai mata kayan sai ta ba da ɗinki. To na je in amso na samu har ya riga ya ɗinka. Aziza ta kwaso wani zagi da Bafa yake ji a bakin 'yan farautar unguwarsu ta yaka sai. Bai san ya yi mata wani irin kallo ba, kawai sai ta fashe masa da kuka. Abin da ya ɗauke masa hankali daga zagin da ta yi kenan. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Insha Allah bayan biki zan mayar miki da irinsu. Zuciyarta suya kawai take. A wajen Wahida ta samu waɗannan laces ɗin, kuma ɗaya daga ciki Jalila ma ta so shi, amma ta ce mata babu, irin shi shi kaɗai ne. Unique design ne. Ta ƙwallafa rai a kansu sosai. Ba wai don bata taɓa sa kaya masu tsadar su ba. A'a, lace ne irin wanda za a jima ana gardama akan kuɗin shi. Dama haka take kawo su. Sai ka siya a wajenta wani ma 20,000 ko 30,000. Ka hau Instagram ka gan shi a sama da 60,000. Har style ɗin ɗinkin da za a mata ta riga da ta zaɓa. Mai kalar sararin samaniya kuma shine ta ce za ta sa ranar ɗaurin aure, tunda akwai fari a jikinsa. Alkyabba da aka ɗinka mata ma fara ce ƙal, sai stones ɗin jiki aka ratsa da blue ɗin, saboda ba ta son yin duka fari, kamar yadda da yawan amare suke yi a ranar ɗaurin aure. Yanzu gaba ɗaya an rusa mata wannan shirin. Ta ina ma za a ce wai an kai wa Jamila kayanta? Anya Baffa ya san girman tsana da ta yi wa Jamila tsakanin jiya zuwa yau? Ko baccin kirki ta kasa yi? Ba ta san Jamila ba, amma a mafarkinta jiya sai da ta ganta sanye da jan les ɗin nan, baƙin ƙirin da ita. Ita daban, les ɗin daban, tana mata murmushi. Haka ta tashi tana ta karanto addu'o'i. To wai garin ya ma za a ce an haɗa min kaya a cikin nata? Saboda Allah Habibi, in ba ta so ta ƙuntata min ba, tsakanin jiya da yamma zuwa yau da safe har a ce an ɗinka kaya, wallahi na san ƙarya take, kawai ba ta so ta ba da ni. Aziza ta faɗi, wasu hawa yana sake zubo mata. Ki daina rantsuwa, an ɗinka da gaske. Ni na ga kayan da idona, wallahi an ɗinka. Ba ma ita kaɗai ba. Yayi ta ce ta ce wa telan ya sauri saboda za a yi tafiya ne, don kar ya musu shiririta. Ita kanta yaya bata ji daɗin abin da ya faru ba, don baki ga yadda take ta jajanta ba. In dai les ne zan mayar miki da shi. Yanzu ma don hidima ta yi min yawa ne. Ko a yanayinta bai ga alamar zancen ya shige ta ba. Yanzu ga Ivy ɗin nan sai ki ba momi. Za mu yi waya, ina so in je shago yanzu. Don Allah ki shiga gida ki samu nutsuwa. Ba na son wannan kukan da kike yi. Karɓa Ivy ɗin tai tana shigewa gida. Hawaye kawai ke zubo mata, musamman da suna haɗa ido da Jalila ta ce mata ya karɓo kayan. Sai kawai ta fashe da kuka. Ai dama na san munafukar ba za ta bayar ba, irin waɗannan mugayen matan ne. Jalilan ta sake faɗi cikin ƙunar rai. Ai sai ki yi haƙuri ki zo cikin kayanki ki zaɓi wasu ki ba da ɗinki, amma dai ba su kyauta ba gaskiya, kuma ki san yadda za ki ya baki kuɗin wasu, tunda dai haƙƙinki ne. Envelope ɗin ta miƙa Jalila tana shiga ɗaki ta aje hijabinta, sai jan hanci take saboda kukan da ta ci. Wata dariya da Jalila ta kwashe da ita ne yasa Aziza fitowa daga ɗakin, tunda dai ta san babu wani abu na nishaɗi da yake faruwa da su a tsakanin jiya zuwa yau. Wai da ma sunan Baffa na gaskiya kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? Amma na rantse da Allah babansu bai duba masa ba kwata-kwata. Ivy ɗin hannunta Jalila ta miƙa hannu ta fusge. Ita tunda suka haɗu da shi, tunanin yana da wani suna ma bayan Baffan bai taɓa zuwa mata ba, kawai sunan shi Baffa. Ita kuma ta maƙala masa Habibi. Wani abu ya hautsina mata a cikin kai. Jalila ta sake kwashewa da dariya. Wallahi babansu Baffa rama waye, abin da aka yi masa ne yau Baffa. Kuma da ta sake karanta sunan sai ta ga haka ne, Garzali Zangina. Malam Zangina mahaifin Baffa, ɗan asalin ƙaramar hukumar Madobi ne ta nan jihar Kano. Mahaifinsu malamin makaranta allo ne, a gefe guda kuma manomi, don haka sun sami ilimin Ƙur'ani, don kuwa mahaddaci ne. Kuma Malam Zangina sana'ar noman nan ita ya riƙe hannu biyu, yanda a cikin hukuncin Allah ya mallaki shago babba a nan cikin Mil 9. Ko daga Madobi, duk mai son sayar da kayayyakin shi, sukan danƙa amana komai ne a hannun shi. A haka ne har Allah ya haɗa shi da mahaifin Maimunatu, wato Inna. Kuma yadda ya yaba da hankalin shi ya sa ya masa tayin auren ‘yar shi, bai kuma ƙiya ba.
Tunda yana zuwa ya ganta kyakkyawar mace ce mai ji da ado na zamaninta, ya san cewa ba ƙaramar gata aka yi masa ba. Ita ma kuma sai ya mata. Cikin ƙanƙanin lokaci kafin bikin nasu, wata irin soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakani, kuma Allah ya albarkace su da yara bakwai. Ya'u shi ne babba, yana nan shi ma a garin Kano da nashi iyalin. Sai ya Dije, sai da ta kuma yi ɓari har biyu kafin ta samu cikin Baffa. Da aka haifo shi sai ya ci sunan mahaifinta Garzali, suke kiran shi da Baffa kamar yadda suke kiran mahaifin nata. Usman, Halliru, sai autarsa Hawwa'u da ko shekara ba ta da yin aure ba. Suna zaune a garin Kaduna ita da mijin nata. Duk da Malam Zangina bai yi boko ba, haka ita ma inna ta fara 'yar firamare ɗin da aka yi a zamanin, bata ko kammala ba aka yi mata aure. To ta ji daɗin ɗan karatun, shi yasa ta yi tsaye wajen ganin yaran sun samu karatu. Duk da shi Baffa tun yana aji uku a sakandare ya fara zuwa koyon ɗinki, sanda ma ya kammala yana da shagonsa, yana kuma samun rufin asiri, kusan shi yake wa kansa komai. Mani ne ya addabe shi kan batun komawa makaranta, ɗan kwalin diploman da ya samu zai ce sanadin Mani ne. Shi ya matsa masa bayan ya gama sakandare, har fom ɗin Kano Poli ya siya musu. Amma dai karatun boko baya gaban Baffa. Yana ganin me zai yi da shi tunda yana da sana'a shi. Kawai dai tun a lokacin idan akwai abin da ya tsana bai wuce wani a cikin 'yan uwan inna, musamman tsofaffin nan 'yan uwan kakannin shi, su zo suna gatsa sunansa na asali ba. A cikin ransa baya ƙaunar sunan, don ko a cikin abokai yana yawan faɗan, ni fa da ana sake suna, wallahi ba zan yi wa inna kara ba. Sai dai kawai in danƙa mata soyayyen nama in faɗa mata na koma Al'amin ko Asad ko dai wani suna na 'yan gayu. Ba zai manta ba, Asad ma yakan ce masa Gazzali fa shine asalin yadda ake faɗin suna. Ko ka manta Malam Hadi sanda ake tsokana ka a Islamiyya ya ba mu tarihin babban malami mai irin suna. Kawai taɓe baki yayi, duk wata kwaskwarima da za a yi wa sunan dai ba zai canza a wajen shi ba. Kuma duk magana nan da yake faɗa a ce Allah ya taimake shi ya zo a mace, ba ƙaramin flexing zai yi da sunan ba. Saboda an ciro sunan ne daga jikin barewa. Kaga kuwa kyawu dai irin na barewa. Waziri ya faɗi. Yanda bai manta hiran nan ba, haka bai manta ashar ɗin da ya cusa masa ba. Duk da magana ba ƙaramin dariya ta ba su ba su dukkansu. Akwai lokacin da Jamila ta ce masa, wai me asalin sunanka? Sai da ya jim kafin ya iya amsa mata da sunan 'yan ƙauye ne. Ƙila ma ki ce kin fasa idan na gaya miki ko ki rage suna. Sai ta yi dariya, saboda suna dai? Ni ma baka ji na 'yan da ba ne? Ina so in sani dai kawai. Ina son in san komai naka. Sai da ya limshe idanuwansa ya buɗe tukunna ya ce mata Garzali. Ya ɗauka za ta tuntsire da dariya sai ga ta jinjina kai. Sunan wane ne? Ya faɗa mata, ta kuma jinjina kai. Amma ba na son sunan kwata-kwata. Akwai sunaye masu daɗi. Ban san me yasa aka saka min shi ba. Mamaki ya gani a fuskarta a lokacin. Saboda me? Me a sunan? Bai da wata takamaimiyar amsa. Baya son sunan shi. Haka ma Aziza da take riƙe da Ivy ɗin nan a hannunta ba ta son sunan nan. Kwata-kwata bai mata ba. Sai ta ga sunan daban, baffan ma daban. To akan me ma za a rasa sunan da za a saka masa duk sunayen duniya sai Garzali? Ta ina ma za ta fara bari ƙawayenta su ji wannan sunan? Sunan mijin da za ta aura Garzali. Sai ka ce wani ƙaton ƙauye? Ɗan caption ɗin nan ma da ake haɗa na lokacin biki, ita ba ta ga ta inda za ta fara haɗa nasu ba. ‘Yan harufan da ake tsinta, ta girgiza kai, wasu hawaye na ƙara cika mata idanu. Komai lafiya ƙalau yake tafiyar mata, kafin jiya zuwa yau. Komai ya burkice, sai kawai ta yadda Ivy ɗin a ƙasa ta koma ɗaki. Duk yadda za a yi fa sai ta karɓi wasu kuɗi a wajen Bafa, don ba za ta yi takaici biyu ba. Ba ta sake fitowa ba sai lokacin da za a tafi wajen Jere, da motar kaya ta zo, shi ma don ta ƙara jaddada Jalila ta yi mata bidiyo ɗin gidan ne, kuma ta yi dabara ta mata bidiyo ɗin Jamila ma, don tana so ta fara ganin ta kafin ta shiga gidan. Ke kina da matsala, matar da za ku zauna gida ɗaya tare? Aziza ta girgiza kai. Idan Allah ya amshi addu'ata, zaman ai ba tsayi zai ba. Za ta fice ta bar min shi in wataya. Sai Jalila ta kalle ta, tana so ta ga ko za ta yi dariya alama da za ta nuna mata wasa take. Wai kenan da gaske addu'a ta fita ta bar miki gidan kike yi? Ta kuwa jinjina kai. Amma baki da hankali ko? Ina ma laifin ki son kai ki ce ya so ki fiye da ita, ya fifita ki. Amma me riba da zaki samu idan ta fita daga gidan? Yaranta fa, ko ke ce zaki riƙe mata su?
Aziza ta numfasa da nufin yin magana, sai aka kira Jalila don ana jiranta. Haka ta wuce suka ƙarasa fita da sauran kayan kicin ɗin da ya ragowa, sannan suka shiga motocin. Dan Sa'ad ne da Malam, sai kuma Waziri suka zo da motocinsu. Mani ma ya ce a kira shi idan ba su isa a ɗauke musu zuwa jeran ba. A ɓangaren Jamila, duk yinin ranar bata da wani sukuni. Da yake a Yasmin da wuri ta je, ita ta faɗa mata yadda suka kwashe da Baffa. Ni wallahi a da kayan ma sun gama fita daga raina. Da biki sa an ɗinka ba. Da kin bashi kayansa ya kai mata can su je su ƙarata. Ada ta harare ta. Ashe ma ke kaɗai za ki yi kwanan takaicin. A yadda ya ƙunsa miki takaici, ita ma ya je ta burkice masa, kowa ran shi ya ɓaci. In kika ce wannan wawancin zaki, wallahi kina ruwa. Takaici ne zai ta kashe ki a tsaye. Shigowar Rufai da nema ya sa Adan ta yi shiru. Suka shiga wata hira. Ada Salma ma ta zo, sai kuma autar Umma, wato Muhsina. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi an ɗora girki. Fried rice suka yi, aka soya naman kajin da ya kawo, aka yi fefe cikin, sai kuma zoɓo da aka haɗa da lemuka da ruwa. Ita ba su bar ta mata taya su ba. Ke dai ki je ki ji da abu ɗaya, cewar Ada Salma, tana saka su dariya. Da aka gama dai ta ƙara yin wanka, ta saka doguwar riga ta yadi ɗinkin bubu. Wane kayan zaki sa, Adda Jami? Muhsina ta faɗi tana kiran Jamila da sunan da ita kaɗai take gaya mata. Ni kuwa wane kaya zan sa da suka wuce na jikina? Muhsina ta zaro ido. Tabɗi! Da wannan rigar za su zo su same ki? Salon su ɗauki hoto su kai mata? To wallahi da kayan kwalliya na zo ne shedin ɗin fuskarki. Abin da ma ya kawo ni kenan. Da yake Muhsina abin da take yi kenan. A cikin gida aka gyara mata wani ɗaki, aka fita mata da ƙofarta ta waje, ya zama studio ɗinta. Har Abba na ce baban gida, yanzu ita da ba zama za ta yi ta miƙe ƙafa ba gidan wani za ta je, shi ne kake biye mata kuna ɓamɓare min gida, kuka huda ƙofa? Baban gida ya ɗanyi dariya. Ai Abba, kafin ta yi auren ta tara kuɗinta. In ta tashi ba sai ta baka kuɗin bulan da za a toshe maka ƙofar ba? Kuma tana samun kuɗi sosai, ko a yadda take kashewa kanta ma za ka shaida. Duk da auta ce, kowa in yana son ya burge Umma, to ta hanyar yi wa Muhsina hidima kaɗai ya isa kai nasara. Kallonta kawai nake, Ada Yasmin ta faɗi. Muhsina na ɗora da maman ɗan Juma, don Allah ki shiga ɗakin ki samo mata kaya. Ta fara sakawa sai mai makeup ɗin, kar su zo su same ta a haka. Aiko ta samo, atamfa ce da aka yi wa stonework, ɗinkin doguwar riga ce free gown, amma ta yi kyau. Kwalliya Muhsina ta yi mata mai sauƙi, aka kafa mata ɗaurin ɗan kwalin Zahra Buhari, sai gashi ta fito cas. Wallahi kamar matar wani alhaji. A shekaru 27 da yara uku, ba wani tsayi ne da ita ba, haka jikinta a murje yake, tana da ƙira mai kyau. Hips ɗin da Sa'ad ke mata gorin duk gidan ita ce kamar ba jininsu ba, tana haihuwa Arif suka buɗe, ta zama babban mace. Har in ta shige cikin ‘yan uwa yanzu sai su dinga mata tsiya. Adda Jami, irin wannan hips haka? Muhsina ta faɗi, ganin rigar ta bi jikinta. Allah ya rufa miki asiri biki tumbi irin namu ba wallahi. Adda Salma ta faɗi. Sai Adda Yasmin ta amsa da Adda Badiya ce fa ta mata wankan haihuwar fari. Ke kin ga haihuwar ɗan Juma yadda ta sa fefe ta ɗaure min ciki. Na ji ina neman sheƙa barzahu. Tun na shiga bayi na sassaita. Tana gani ta gane ta fara zagi na. Dariya Jamila ta yi. Ta ji jiki a hannun Adda Badiya, amma fa ta gasu. Kuma ta tabbata haƙurin da ta ne na abin da duk 'yan gidan ke kiran azabar Anti Badiyan, ya sa bata irin tumbin nan ba. Ba wai a shafe yake ba, amma bai mata ɗirkeke ba. Tana gayan ta hankali kwance. Suna nan zaune suna hira suka ji tsayuwar motoci. Sai da zuciyar Jamila ta yi wani irin bugawa. Muhsina ce ta je ta buɗe musu gidan. Ta gaishe da su. Da ta matsa gefe kuwa ta yi mamakin ganin mata yiwu suna ta shigowa su wajen 10. Wata ‘yar guntuwa a ciki ta saki guda tana faɗin, ga baƙin alheri, ina uwar gidan take? Jamila da ke jiyo su daga ɗaki ta ji bugun zuciyarta ya tsananta. Sai su Ada Yasmin suka fita, su ma aka shiga gaggaisawa. Maza ne suka shiga haurawa da kayan sama, ana ta kiciniya da kujeru. Su kuma aka baza musu tabarmi a tsakar gida, dan dama Ada Yasmin ta rantse babu mai shigarwa Jamila ɗaki. In ɗaki suke son shiga to su hau sama na ‘yar uwarsu. An dai kawo musu lemuka da ruwa kafin aka dire musu kulolin abinci da farantai. Wai ina uwar gidan? Matan nan dai ta sake tambaya. To ko dai akwai wani saƙo na musamman da za a ba uwar gidan ne? Ga wakiliyarta nan a fara miƙo min. Kun san an ce uwar gida sarautar mata, Mulkin ne ya motsa mata, in ta gama za ta fito. Rufaida ta amsa. Sai matar ta yi shewa, kafin ta ce wani abu dai masu haura da kaya sun gama. An gama shigo da komai fa, sauran aikin naku ne. Ɗaya daga cikin masu aikin ya faɗi, yana musu sallama suka fice. Tunda ‘'yan nan cikin unguwa ne da Baffa ya musu magana, ya riga ya sallame su ma. Da kayan abincin suka ɗauka suka yi sama. Ada Jami, dama haka ake zuwa jere? Kin ga yawansu kuwa? Taɓi! Ita dai Jamila bata ce komai ba, zuciyarta sai bugawa take. Har yamma liƙis kafin suka gama suka sako tare da kwanukan da robobin. Babu abin da suka rage, sun cinye komai, sun kuma shanye komai. Lokacin ne Jamila ta fito suka fara gaggaisawa. Tana jin yadda suke ta kallanta. Allah ya sa an ƙulla alkhairi, Allah kuma ya ba ku zaman lafiya. Cewar wata a cikinsu tana ɗora da mun gode da hidima, sai Allah ya sake dawo da mu kawo miki ‘yar uwar taki. Ita dai murmushi take musu ta kasa cewa komai har suka tafi. Ba shakka uwar gida, wannan zuba capacity haka? Eh, lallai amarya ta san ina za ta shigo, don ko a iya haka na san sai labari ya je mata. To Allah ya kai mu ranar da za a kawo amarya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.